فمن تصدق كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
To, inda muka tsaya a wancan zama da aka yi, Allah ya gaya mana cewa ya saukar da Attaura, wanda yake a cikin Taura ɗin nan akwai shirya da kuma haske, kuma ya bar tsare Taura ga malaman Yahudu. Allah ce wa kanu alaihi shuhada fala takhshawun nas wakhshawni wala tashru bi ayati thamanan qalila wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Kuma duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, wannan kafirai ne. Yau Allah na ina bayanin me ya saukar a cikin wannan Taura. Allah ke gaya mana wa katabna, yani faradna alaihim fiha, kuma muka wajabta a kansu fiha ayat Taura, muka wajabta cewa an-nafsa taqtulu bin tuqtalu bin nafs, wato duk wanda ya kisa ya kashe rai, to shi ma kashe shi, shine hukuncin Taura. Idza qatalaha, in wannan rai ta kashe wata rai. To haka nan kuma aka rubuta musu a cikin shi wal ayn bil ayn, yani tafqahuha, duk wanda ya soke ma wani ido, wato ya tsiyaye, to shi ma a soke ido, a soke idon shi. Wal anf bil anf, haka nan wanda ya katse ma wani hancin shi, yani yajda'u bil anf, yajda'u bil anf, shi ma a yanke hancin shi. Wal udhunu tuqta'u bil udhun, haka nan ana yanke kunne da kunne, yani an-nafs bin nafs wal ayn bil ayn wal anf bil anf wal udhun bil udhun. Yanda ka ji ma mutum haka za a ji maka game da wayannan gabobi. Haka nan wasunna tuqla bis sin, haƙori shi ma ana cire shi in mutum ya ji ma mutum ciwo ya karya mishi haƙori, to shi ma na cire mishi haƙori. Wa fi qira'atin bil raf'i fil arba'a, wata qira'a ta yi bil raf'i ba bin nasbi ba, kamar nan da Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, wata qira'a wa katabna alaihim fiha anna an-nafsu bin nafsi wal aynu bil ayni wal anfu bil anfi wal udhunu bil udhun was sinnu bis sinn, maimakon bin nasbi. Wa quri'a bid dammi ko qisas ha wajruha wajruha wa katabna alaihim wajruha, kuma ka rubuta akan su juruha, wato duk miki da za a ji ma mutum wanda yake ba wayannan abubuwa ba, kamar mutum ya ji ma mutum ciwon da yake ba a iya yin kisasi da shi, kamar wanda aka rotse mai kai, kun ga an ci a rama, zai yi wanda za a rama wurin ramawa a kashe shi. Wanda ya huda ma wani ciki, wurin huda wancan za a iya taɓa hanta a kashe shi, ya zama an yi fiye da abin da aka yi. To wannan aka ce alƙisas, ai yuqtassu fiha idza amkana, abin da yake iya yiwuwa, kal yad wal rijl wal zakar, kama zakari ka da hannu da kafa, wa nahwi zalika, da abin da ya kama da wannan. Wa ma la yumkinu fihi al hukuma, to duk abin da ke ba a iya yin kisasi a cikin shi, fal hukuma, to ayi hukunci a ce kimar shi nawa. Wato mutum ya katse ma mutum hannu, shi ma katse mai hannu, in kafa kafa, in zakari zakari, in duk abin da yake ana iya yin kisasi a cikin shi ayi kisasi. Amma abin da ba a yi kisasi fal hukuma, hukuma shine a hukunta a ce wannan abun nan nawa ya kamata a biya shi diyan wannan abun. Wa hadha al hukm wa in kutiba alaihim, wannan hukunci ko da yake Allah ya ce wa katabna alaihim, mun rubuta shi ne akan su Yahudu, Fa huwa muqarrarun fi shar'ina. To wannan hukunci ya tabbata, an tabbatar da shi a shari'ar mu, a musulunci mu ma haka ne. Al'aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Wannan hukuncin Taura ɗin nan Allah ya tabbatar da shi a cikin littafin mu na, wato a cikin shari'ar mu. Sai Allah ya ce faman tasaddaqa bihi, yani duk wanda ya sadaka da shi, yani bihi al qisas, wannan qisasin bi an makkana, bi annahu makkana min nafsihi. Nan yana da tawili biyu, sai ma ya fara da wannan. Wato wanda ya yi sadaka da shi, wato ya ba da kanshi, ya mika kanshi, fa huwa kafaratullah. To wannan ya zama mishi kafara. Kamar mutum ne akwai kisasi akan shi, ya jima wani sai ya gudu yadda ba iya kama shi, amma ya san ya katse ma wani hanci ko ya jima wani, ya fasa ma wani ido ko wani abu, ya gudu. To yana nan da laifin cewa a yi kisasi, sai wancan wanda ya ji ma ciwo ya yadda. To in ya zo ya miƙa kanshi, shi ne makana min nafsihi ko, fa huwa kafaratun lahu. To wannan kafara ne gare shi. Lima atahu, abin da ya zo mishi, fala yu'aqabu thaniyan, ba za a mishi uquba ta biyu ba fil akhirati Allah. Wa qil, wani magana take cewa faman tasaddaqa bihi, to duk wanda yi sadaka da shi min ashabil haqq, wanda yake shine aka jiwa, shi aka jiwa, amma kuma wurin kisa sai ce na yafi. Wa ya ce fattasdiq bihi kafaratu lil mutasaddiq. Wannan kyautar nan da yayi to kafara ne ga wanda yake aka jima. Yukaffiru Allah ta'ala min sayyi'atihi, Allah zai kankare mai duk muyagun aikin shi. Ma taqtadihi al muwazana, abin da yake yayi daidai da abin da wato aka ji mishi ciwo. Ka sa'ir ta'at, kamar sauran dai ta'a da ake wa Allah, Allah na kankare zunubi da su. Kun ga duk ta'a mukaffiratuz dhunub ne. Kun ga sadaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Sadaka, in ka ba da sadaka tana tsarkake ka. Haji kafaratu lima aka ce raja'aka yawma waladatu ummuhu. Azumi, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wannan ibadan nan da muke dukkan ta suna kan kare mutum zunubi. Sannan kuma in mutum wani musiba ya same shi na cuta, ciwo, ciwo yana kankare zunubi. Sannan kuma in mutum abun kafara ya kama shi, sai ya ga cewa za a yi ma wanda ya cuce shi ya yafe mishi, ya yi sadaka da wannan abu, maimakon a shi ma a fasa mai ido ko a yanke kunnen shi, ya ce shi kenan ina neman lada wurin Allah, to wannan shi ma zai zama Allah zai kankare mishi zunuban shi kamar dai sauran da'a. Wa ala hadha fa qawluhu faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah. Akan haka shine maganar Allah da ya ce wanda ya sadaka da shi to ya zama mai kafara. Laysa min kalamit taura, to wannan ba maganar Taura ba ne, domin ku a Taura id alwajib fiha alqisas, ita Taura ta zo al'aina bil ain wal anfa bil anf, bata zo da maganar sadaka ba. Laisa ghair, wato bata zo da wani abu banda qisas. Saboda haka ashe wannan magana ta shigo, an shigo da wannan hukuncin don musulmai ne. Wa fil Injil diya, shi kuma Injil ita ma bata zo da shi ba, ta zo da diya ne. Wal Qur'an, shi kuma Injil bai zo da al'anf bil anf ba, ya zo da diya ne. Wal Qur'anu ra'a baina janibain, saboda Qur'ani da ya zo da hukunci sai ya kula da janibin qisas da janibin kuma sadaka da diya, ya hada biyu. Shine Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba fil qisas wa ghairihi na qisas, fa ulaika humuz zalimun, wayannan su ne azzalimai. Li'annahu mana at-tasawi, domin ko ya hana, ya kange da daidaita, wada annas ila irtikabil ma'asi fi zalika, kuma ya kira mutane da su dinga yin zunubai a cikin wannan. Domin mutum wanda ya san cewa in ya ji ma wani za a ji mishi irin ciwon da ya ji ma wani, to mutane za su yi hankali na wurin jima mutane ciwo. Amma sun san cewa babu kisas, duk laifin da ka yi za a yi belinka, duk laifin da ka yi za a sake ka, ba kisas, To ba zai hana barna ba. Ashe duk wanda ba su hukunci ana kisas a cikin shi, fa'ula'ika humuz zalimun. To wannan su ne azzalumai. Shine halin da muka shiga. Wannan hukunci yana cikin Taura, wannan hukunci kuma Isa alaihi salam ya ce bai zo ya canja Taura ba, sai dai ya zo ya kawo ƙari akan abin da ke cikin Taura. Sannan Qur'ani ya zo ya hada da abin da ke cikin Taura da Injil, sannan kuma ya zo ya tabbatar da shi wannan shari'ar musulunci ce cewa ana yin qisas wa juruh qisas. In mutum ya ji ma wani, a ji mishi irin wannan ciwon da ya ji mishi. To yanzu al'ilmaniya shine nisantan addini yayyawa a cikin duniya. Shi yasa yin tatbikin shari'a ya zama wani abu mai wahala ƙwarai da gaske, sai ƙasar da yake tana da sulta kamar Saudi Arabia. Saudi Arabia har yanzu da muke magana ana yin kisas, ana yin kisasi na kisa da sauran kisasin shari'a musulunci. Muna fata Allah ya taimake su su ci gaba da yin haka, kamar hanyar da suka ɗauko irin hanyar mu ne na rauni. Mu ma Allah ya ba mu ikon komawa kan kisas. Sannan kuma muna da hujja mai ƙarfi fa, shine in sun matsa muna sai mu ce to ai gashi man yana cikin Taura. Don da ka ce kuma yana cikin Taura shikenan sai bai zama ƙauyanci ba. Amma da kawai don mu ne, don shari'an Allah mu yi abu don Allah ya ce wannan, mu muna jin kunya, muna jin kunya. Yanzu ko da Isra'il suna yin kisas, suna yanke hannun ɓarawo, suna wayan abubuwa, ko da suna yi ko, to ba za a gan shi abin kunya ba. Eh? In kai ba za a ce kai wani abu ba, don Yahudu sun yi. Amma da suka bari, to sai a bi duniya ce wanda yi kuma ya zama yana cin zarafin ɗan adam, bai dace da zamani ba da abubuwa, don Yahudu sun ki. Shin Allah muke bautawa ko Yahudu? Eh?
Allah muke bauta mawa.
To da muka ƙi yin kisasuwa, fa ulaika humu az-zalimun. Mun zama azzalimai don ba mu abun nan.
Menene gaskiyar Afghaniyan kuma cewa su suna yi?
To mutanen Afghanistan za su iya yin kisas yanzu. Taliban za su iya yi, ba san ko suna yi ko ba su yi ba, amma dai za su iya yi. Mutane kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu yani la tazalu ta'ifatun min ummati zahiruna ala alhaq la yadurruhum man khadalahum. In sa'a ta ƙarshen zamani ya zo, kamar yadda muke ciki, duk alamu, to ba za ta gushe ba wata ta'ifa, wata ƙungiya, bai ce daula ba, ƙungiya ko jama'an mutane ba za su gushe ba kan gaskiya. Wasu hadisan sun nuna suna garin Sham, Siriya nan da kuke gani. Kwanan nan, ko jiya ne ko shekaran jiya, shugaban da suka kifar da Asad a masallacin Umawi ya zo ya bayani, ya ce yaƙin nan da makama da kan ce babu wata daula, wata ƙasa da ta taimake su. So ashe nan da Amerika take ne ya take yi, ba ta taimakon su. Ga faɗa duniya ba wanda ya taimake mu. Ƙasashen Saudi Arabia, su Qatar, su wannan duk ba sa son su. Duka irin ƙasashen nan ba su son ta'ifa musallaha tujahid fi sabilillah, ba sa so. Shi yasa ba Ikhwan Muslim, su kuma Ikhwan Muslim duka wa'annan da Turawan da Yahudawan da ƙasashen Larabawan suka yi mu'amala, suka haɗu la ƙwace mulkin nan don bai dace da su ba. Su ma yanzu wa'annan Allah ya tsare su, ku yinka musu addu'a. Mutanen Syria ba su da Karkata zuwa kowa, ba karkata zuwa Rasha, ba karkata zuwa Amerika. Kuma kun ga yadda Isra'il take ƙoƙarin saka bom a Syria ta tabbata cewa duk makaman da wannan Bashar ya bari sun lalata, wai kar ta je hannun wayannan mutanen. Kuma ya nuna Bashar ashe da Yahudu suke.
Oh.
Ai da Yahudu yake.
Oh, mu da muna ganin abun.
Ai abin da mutum yake gani daban, abin da kuma yake faruwa daban. Ashe har yanzu la tazalu ta'ifatun min ummati zahirun ala haqq. Ta'ifa ce, ba daula ba. Irin su duwal Khalij, su Saudi Arabia, a wurin tauhidi na ilmul kalam, alhamdulillah, ba su da matsala. Ina ne matsalar su? Muwalatul kufar. Kamar yadda za mu ce 'yan Shi'a, 'yan ɗariku, 'yan wayannan suna kuskure na tauhidi game da abin da ya samu ilmul aqida. To haka su ma nan duwal din suna da kuskure a wurin tauhidi, su ma ba su tsira ba kamar wancan, sawa bi sawa wurin muwalatul kufar. Ba yadda za a yi, ba yadda za a yi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wala yuwaduna man hada Allah la tajidu. Kai ɗauka mutum, ko da ke ba misalin Allah da mutane, ba misalin Allah da mutane. Bai yiwa ne ka so maƙiyan Allah, bai yiwa ka taimaka maƙiyan Allah, bai yiwa ya zama maƙiyan Allah su ne abun kawai kuma ka ce kana da imani, bai haɗuwa ne. Ashe ma'anan kenan su waye kan gaskiya shine ta'ifat mansun su mutanen tsewa Asad suna kan gaskiya. Mutanen Afghanistan da suka koriwa America, ta'ifa mansura. Da suka Isra'il kuma dukkan su ala sunnatin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya dai in ka je ka same su ba sa shirki, ba sa tabarruki da kabari, ba su da wani shehi suke istigasa da shi, fanka ma shi, ba sa wata ibada, wata wani abu a shimfita kyalle ko a dinga dukan ƙirji, ba sa bid'a a ibada, ba sa da bid'a a aqidar su, sannan kuma yujahiduna a'da Allah. Kun fahimta? Ta'ifa. Ɗin nan laisu alal milla, ba kan wani addini da wani abu da kuma malaman da suke goya musu baya. Ina ne malaman suke cewa la khuruj alal imam, la khuruj ala, wa in ba da fihi kufran bawah. Al-Asad kafirci bai bayyana gare shi ba. Ku gama alamun Asad ya faɗi, alamun ya faɗi, kun san menene? Wani katon gunki nashi ake gumaka, mutane na tsoron gumaka. Lokacin da yake da rai yake mulki, wane kai ka taɓa gunkin nan, wallahi sai a kashe ka. Alamun sun faɗi shine gumakansu su me? Su faɗi. Hayan malami zai shiga la yajuzu khuruj. Ina mamaki yadda malaman nan, wato ka gane son duniyar su da su kan son menene yayi yawa, yanda ga aya su murguda ta. To kuma shine aka ce ruhu aka ku yaƙe shi ku zauna lafiya. Sun ji magana shi? Ba su ji magana su ba. Yanzu kuma Allah ya ba su me? Kuma za ku gani insha Allah, man asha minkum zai gani. Siriyan nan da abun da nasarar nan da suka yi shine zai kawo nasara lil muslimina jami'an. Domin annabi ke cewa idza fasada ahlu sham fala khaira fikum. Al'umman nan ba ku da wani alheri in wayannan mutanen Sham, mutanen Siriya suka lalace. Saboda haka la sharqiyya wala garbiyya, ba Garba shar, mutane ne tsaye a kansu. Saboda haka mu roki Allah, Allah ya taimaka musu. Su ne mutane al-Mansur wanda suke Allah ya taimake su. A wurinsu ne Salahuddin Ayyubi ya fito, shi ma sai da ya haɗa Siriya da Misra ya iya yaƙin Salibiyin. A cikinsu Bani Umayya da kuke gani su ma suna cikin ta'ifa mansura. Bani Umayya ai mutanen Sham ɗin ne.
Yanzu masallacin Umayyun ne suka buɗe ai. Su Bani Umayyan nan da musulunci ya zo ana ta faɗa tsakanin sahabbai, sai dai suka iya amfani da darajar su cikin Quraysh, suka iya haɗa al'ummar mutane. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum zai zo ya haɗa al'umma ta bayan ta rarrabu, kamar yadda wannan ƙirji yake haɗuwa, kirazza suke haɗuwa a wannan ƙashin nan, ƙasusuwan su haɗu ba, to haka zai zo ya haɗa al'umma ta. Bani Umayya su suka kai musulunci har Andalus, su suka kai musulunci har Afghanistan. Wani Afghanistan ne da muke maganan suna suka kai shi khairun nas minhum. Duk sauran hayaniya ce da ƙarya da yaudara da cuta da abubuwa gashi nan. Yanzu gashi nan an kada Asad, sai aka gane ga Rasha tare da shi, ga yan Hezbollah tare da shi, ga Iran tare da su, duk suna danne bayan Allah da ke ƙoƙarin su yanta kansu daga cikin zalunci da bala'in da ke cikin Syria. Duk suna taimakon zalimai. Su kuma Larabawa suna can suna tsoron Yahudu da Nasara. Duwal Khalij, duk wanda ya gansu da gashi ya cuci kanshi. Duk wanda ya gansu da gashi ya me? Ya cuci kanshi. Wani bawan Allah ne muna Makka, yana embassy, sai aka yi wani shugaba alhazai. Suka zo Jidda don gyaggyara gidaje da abubuwa haka. Shi ke ba labari, yana aiki a embassy lokaci, amma ya bari ya yi ritaya. Sai da yamma haka sai je hotel wurin da shugaban alhazan yake. Ko da ya buga sai wata mata ta fita gaya min, sai ce sai duka ya gaishe ta, hajiya da Allah na zo ganin wa kaza kaza. Sai ta ce a ai ya fita baya nan. Sai ce to ai zan sake dawowa. Sai bayan da ya koma sai aka ce a ai wannan mutumin nan ba matar shi bace, karuwa ce zo da ita. To shi abin da yake mai ciwo ya duka wa karuwa ya ce. Ya duka wa karuwa ya gaishe ta. Yake kai wulakanci. To duk wanda ya mai gansu da gashi, mutanen banza ne, mutanen banza, kuma ba sa iya cutar da kowa kawai. Ji mutanen Siriya yaƙin Asad suke yi, Asad ɗin da Rasha ke bayan shi, Hezbollah na bayan shi, Iran na bayan su, ko ba irin kisa da ba a yi musu ba, bom har na chemical an jefa musu, har na chemical, yara da mata da kowai duk an kashe. Amma mutanen nan me suka yi? Hankuri. Ma'ana nake nufi za mu iya cin nasara, ba wai sai Saudi Arabia. Allah zai ba mu me? Ka tame ne wai Saudi Arabia ko Iran ko wani Rasha ko abun nan. In kun tsaya da Allah, Allah zai kare ku. Allah zai kare ku. Kuma za ku gani insha Allah bi idnillah daga Siriyan nan shine tahrirul muslimin. Yanzu saura Misra, Allah ya kuɓutar da ita daga mulkin mallakan soja. In Misra ta shi sallallahu ya yi wasiya da su, mazaje ne, domin su ma daga Gol da Matar da Tatar suka taso. Sojojin Misra su ne suka iya kange su, sun iya cin Baghdad, sun iya gamawa da Palestine, sun shiga Sham, amma da sojojin Misra suka zo sai da suka tsayar da su. Bayan Allah. Saboda haka ku ji tsoro. A nan ba abin da mu gani ba. Shehu Usman Dan Fodiyo malami ne ya zo fa. Kuma ƙasan nan cike take da sarauta, sarauta mai zalunci ko ina. Suka ce za su hana wa'azi, za su hana abin nan, domin yana hana bori, yana hana abubuwan layu, yana hana abubuwan ƙarya da na cutan jama'a, yana kiran zuwa bid'a, yana koran me, yana kira zuwa sunna, yana koran me Biɗa aka ce a wannan malamin an bar shi zai kawo barna cikin ƙasa. A ce a farmishi, wurin farmishi shi kenan, gashi yanzu Allah ya buɗe ƙasa da shi. To haka ku tsaya kan gaskiya. Kakka je tsammanin lafiyarka ko arzikinka yana hannun wani, bai hannun wani, yana hannun Allah. Allah da yi mu kuma su wannan Allah na jaraba mu ne da su, ya gani cin waye zai jihadi, waye zai kuma miƙe akan
Ƙawance. Ƙasa da ƙasa suka yi ƙawance, ba yaƙi a tsakaninsu.
Haka.
To sai suka ga cewa ana cutar da 'yan uwansu, wannan ƙawancen ba su iya rubuta cewa mun aje shi?
Za a iya mana.
Za a iya ko?
Ha, to yanzu ko ana ƙawance, muna misali muna ƙawance da America, muna ƙawance da su, sai muka zo muna cutan ba ma Americans ba, muna cutan wa'anda America ke so. Nan tun lokacin Tafawa Balewa, ba America ya je ba? Tafawa Balewa ya je America, sun tarbe shi, sun marhaban da shi. Ya je United Nation ma state visit, irin America ta kira shi, an yi lafiya da shi. Amma da aka tashi 'yan tawayen Biafra, ina America ta goya baya? Biafra. Shin suna riƙe alkawali? Sai da suka ga mun galaba su, sannan sai kuma suka dawo muna. Ni na ga soja muna Jaji, wani soja ya ce shi bai san Najeriya ba, amma ya san Biafra. Wani American soja a nan Jaji yake ce mu ya san Biafra, ya ce shi ya yi training sojojin Biafra. A shi ɗiban su ana. To yaya su za su yinka cutan yan uwanka, suna kashe yan uwanka, wai ka ce a'a, wai suka yi alkawali da su? A kun yi alkawali su akan ku zauna ana cutan yan uwanku? Ai cikin alkawalin cewa kuma kar ku taba mana me yan uwa, kar ku taba mana yan uwa, kamar yadda mu ba za mu taba yan uwanku ba. Allah ya shirya da mu. Allah ya abun akwai bakin ciki, amma alhamdulillah Allah na nan da ran shi, Allah na nan da wa'adin shi, kuma Allah na ba da nasara. Sai ku ci gaba da addu'a. Wayannan mutane sun muna nisa, sai ku ci gaba da addu'a. Allah ya kare muna mutanen Siriyan nan, kuma Allah ya yanta muna ƙasar Misra, kuma Allah ya karkato da shugabannin Saudi Arabia dawo, kuma Allah ya tsare mu daga dukkan wasu musibobi da bala'i da ke cikin duniyar nan gaba ɗaya, kuma ya ɗora mu akan siratal mustaqim. Shine addu'an mu.
Tun da dama a cikin littafin su gashi ba su gudanar da wannan shari'a. Mu kuma da za su ba mu wannan dama, an ba mu hukuku, an hana mu hukuku. To mu yanzu muna cikin wannan larurar ne.
To ai wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Allah ya riga ya faɗa. Allah bai maka hisabi sai da abin da zaka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Allah bai maka hisabi sai da abin da zaka iya. To yanzu kaga matsalar mu shine raunin mu game da turawa, da shan mu, da tufan mu, da communication namu, da maganin mu, kai faɗi komai yana hannunsu. To ta yaya za ka iya taɓuka wani abu? Ta yaya za ka iya taɓuka wani abu? Ashe abin da ke gaban mu yanzu na farko shine ilimi. Mu ilmantar da kowa. Ilimin nan zai ba mu haɗin kai. Su tura sun lokacin da suka ga mutane sun haɗa kansu, to lokacin suke tsoron su. Amma sun ga mutane wargazai a wargaje, sai su ɗauki ɓangare su cuci ɓangare da shi. Shi yasa in hakimi ma ya zo, in hakimi da an baka mulki, ba ku gani yadda shugabanninmu suke, an ba su mulki kamar da yanzu president na yanzu ya san komai, ba abin da bai rubuta ba, babu shi a cikin Najeriya nan kaka, ba wanda bai rubuta aibin ƙara mai kamar shi ba. Domin takarda ce ana iya dirasinta a university, kuma Allah ya mallaka mai turanci, lauya ne, ba abin da bai faɗa ba, ya sani.
Yana hawa mulki, shi ɗin suka tusa gaba sai yayi. Ka san me suke maka? Yanzu nan kowa yana da file, tattara file. Ba shine wani suna za su yi data in za mu yi mana samu dedication. Duk abin da ka sa Facebook ko abin da ka saka Google ko ka yana information kake ba su game da kai, komai naka zai sani, network ɗinku za su sani. Saboda ka har in kuna son ku yi wani abu, to ku yi naku server ɗin. Yanzu a garin Kaduna na akwai server? Wani Salisu?
Akwai su a universities ɗin da ke Akwai su a universities, misali kamar KASU suna da data center ɗin su.
Eh? Suna da server. To server ɗinsu mutanen waje na shiga? Mutanen waje.
Za su shiga. Mutanen waje suna iya shiga.
Oh, shine ake wannan exams ko server ne, wato kowa zai iya yin server.
Kowa zai iya. Kowa. Kowa sosai.
To me masu kuɗin mu, maimakon su yinka yin server namu, a yinka yin program namu, domin duk asirinku suna sane. Sai mun sami yancin kanmu, sannan za mu iya yin hudud. Da aka yi a Zamfara, ba irin matsa ma gwamna ba su yi ba, ba irin matsa mishi ba su yi ba, kuma sun ɗauke shi sun je da shi America ma abin nan. Shi kuma Jangeben da aka yanke hannun shi, suka zo suka matsa mishi ya zo ya kai ƙara kotun duniya. Sai ya ce a shi ya yadda ya saci saniya, ya yadda hukuncin Allah, kuma yana fata ya zama mai kafara. Allah ya sa ya zama mai kafara. Sai ya zama mujahid. Sai ya zama mujahid. Ya baya ya sadakar dan dai a rubuta wannan Allah, ayan Allah nan da ya ce wasariqu wasariqatu, an yi akan shi, ya yadda da hukuncin Allah. Amma ba haka ba, sun yi don su lalata mana shari'a. To sai zama kuma in an zo da rauni ba yadda za a iya yi ta. To irin wannan Allah na duba ya ga wanda zai iya, wanda ba zai iya ba Allah ba zai kama shi ba. Amma me sai ka duba me ya hana ni iyawa. Na ɗaya kan mu ba ɗaya ba, shine kawo maganar shugabanni. Duk shugaban ƙasa, akwai wani shugaban ƙasa yana da gwamnan Central Bank. Sai ya zo ya samu malam, ya ce, "Malam, ni zan ajiye aikin nan." Ya ce, "Me yasa?" Ya ce, "Wallahi maƙudan kuɗin da muke aika su, muke wayarin, suna koma America." Ya ce abun hankali bai ɗauka. Sai malam ya ce mishi, "To in ka bari za a daina aika kuɗin?" Sai ce, ai sai dai ma abin da ya karu watakila. Sai ce, to ka zauna kana ka yi abin da ya zama dole ne, amma kuma ka tabbata kana wasu ayyuka na alheri. Kaga an rage barna. Don ka ji shugabanmu da ya daɗe a mulki, to tura ake ba kuɗi, ko ka ba su kuɗi, ko ka yi musu abin da suke so a ƙasarka da mutanenka. Sannan wannan ba wai musulmi ba kaɗai, Afirka gaba ɗaya, duk wanda ya saba musu za su tabbata cewa sun fito da wani daga cikin gidanka wanda zai yaƙe ka. Kun ga Faisal da ya tsaya kansu, suka fito da ɗan uwan shi kashe shi. Da wani shugabannin Afirka wanda ake fara aka ta kashewa su Sardaunan nan, ai duk tura suka sa kashe su. Murtala tura suka sa kashe shi. Shi na Murtala ma CIA da suka fitar da file ɗinsu na secret don yin shekara 10 shi kenan. Cikin wanda suka kashe na Afirka da Murtala. Ta wa za su amfani suna ma da Dinka. Sai musu karya a ce suna wai yana so ya maida musulma, wai yana so ya maida Najeriya musulma. Shi kuma Sardauna, abinda wai intelligence ya gaya musu, da shi da malam sun je suna tara makamai za su yi jihadin Dan Fodiyo. Abinda suna yin babban jihadi shine abu biyu. Na ɗaya, ilmantar da mu, ilmantar da mu. Na biyu, maguzawa a musuluntar da su, don ba su da addini. Ya za a yi muna zaune da mutane tare?
Muna zaune da mutane tare suna harshen mu, mu ba su har sai wani daga can nesa ya zo ya ba su wani addini. Ta yaya? To wannan jihadin yasa aka ce to a kashe shi. Amma su kaga shugabanninsu ba su taba su ba. Allah shirya da mu. Wa alaikum assalam.
Wato game da bayanin da kai malam, wato a yadda rayuwa take haka, wani kafirin ya fi wani kafirin sauƙi ne, kamar yadda Nijar ta watsar da Faransa ta kama Rasha.
Awai ai mana. Eh. Wani ya fi wani sauƙi. Wani wanda yake bai yaƙin ku, la yanhakum la allazina lam yuqatilukum, wanda ba sa yaƙin ku ba ka ba, lam yukhrijukum min diyarihim, wanda ba su fitar da ku da dakunan su daga gidajen ku, duk Allah bai kama ka da su. Saboda haka kafiran iri iri ne, wanda yake yaƙin ka daban da wanda bai yaƙin ka. Wanda yake yaƙin ka kuma yana shiga cikin addinin ka, to ai ba yadda za a kai muwala shi. Ita ma Rashin ba wai kyalle ba ce fa. In za ka yi mu'amala da ita, ka yi ta ala asas yanda ba za ta cuce ka ba. Ka duba yanda Rasha ke mu'amala da Amerika, tsakaninsu duk kafirai ne, amma sun yarda da juna. North Korea da Amerika sun yarda da juna, amma duk kafirai ne. To kai ma ka yi mu'amala ba tare da kuma ka miƙa duk al'amarinka zuwa gare su ba. Amma duk da haka Rasha ba sa yaƙi da Amerika yaƙi na waje, kuma suna ciniki. Amerika na sayan abu daga hannunsu, su ma suna saya daga Amerika. Sai dai me suke yi? Exchange by barter suke yi. Rasha ba ta yarda ta karɓi dalan Amerika, ita kuma Amerika ba ta yarda ta karɓi kuɗin Rasha. Sai dai ku kawo kayayyaki haka, mu kuma mu kawo kayayyaki mu yi musanya, dan rashin yarda da juna. To mu ya kai kayanmu da dukiyarmu gaba ɗaya kakaf yana hannunsu. Allah shirya da mu. Eh. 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 Bayan mutumin ya mutu, da za a raba daidai wa daida, i'dilu baina auladikum, tunda ba gado ba ne.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allah ya saka mana da alkhairi. Sallu ala nabi.
Bi salati ga Annabi Muhammad.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
Malam, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka kariya irin tashi. Mu ma wannan makaranta dukkan ɗalibai, Ubangiji Allah ka ba mu kariya irin taka.
Amin.
Allah ka tsare mana, ka tsare mana imaninmu.
Amin.
Alherin da ke cikin wannan makaranta Allah ka tabbatar mana da shi, wanda baya ciki Allah ka shigo mana da shi.
Amin.
Sharrin da ke ciki Allah Ubangiji ka fitar da shi.
Amin.
Wanda baya ciki ya Allah kar ka shigo mana da shi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu haɗin kai. Allah Ubangiji ka taimaki musulunci da musulmi gabaki ɗaya.
Amin.
Akwai ɗan uwanmu abin nan Malam Bala, tsohon accountant ɗinmu na Pilgrim Board. Allah ya mashi rasuwa shekaran jiya ya rasu. Amin amin. Balarabe Jigo ne ya bugo man waya ke cewa ya rasu, a gaya maka a yi mashi addu'a.
Malam mu je.
Allah Ubangiji ya gafarta mashi. Dukkan waɗanda suka riga mu Allah Ubangiji ka gafarta masu.
Amin.
Mu da muka rage in tamu ta zo Allah ka ba mu cika da imani.
Amin.
Allah ka ba mu haɗuwan kai. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Tubna ila Allah wa raja'na ila Allah wa nadimna ala ma fa'alna min adh-dhunub.
Amin.
Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbil alamin.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.